To madalla, jama'a da suke tare da mu a wannan tasha Nazari TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasance tare da shirin nan namu mai suna Gwanayenmu. Shiri ne na Gwanayenmu wanda yake tattaunawa tare da gwanayenmu marubuta, mawaƙa, masu gabatar da film, sannan masu gabatar da zane da sauransu. A yau ɗin shirin namu zai tattauna tare da shahararriyar jarumanmu ko kuma gwananmu ta yau.
Eh, babu kaman Nijar, dan a san da babu kaman Nijar, dan ƙasa ce mai daɗi mai yalwa. Sunana Aistan Kwano, ina da shekara a 1979 an ka aihe ni Harobanda bayan ruwa Bangabana. Tun ina karama babana ya rasu, ina da shekara 6. Daga baya uwata ta ɗauki nauyinmu tana sana'a sana'a, mu ko muna zuwa muna talla cikin rond-point Harobanda. Muna talla muna zuwa école. Muna talla muna zuwa école. Sai da na yi CM2, na biɗi certificat ban samu ba. Kuma ina karatu. Sai na yi découragé na bari. Sun yi, sun yi in tai in yi karatu na nake ban su. Tunda dai ban samu certificat ba, ba ban iya na ba. Ni ko ni bari. Na zo ina tanye uwata muna sai da fari masan mu. Ina sai da nata, ni ma ina da nawa. Da mareke in tai in saida, ina yin fari masa da cice na da gujiya. Ina talla gujiya. Wannan nawa ne da ina yi ma kaina. Muna can muna yin wannan, to akwai abokaina su uku na da muna tare. Kullum muna tare, su ko suna sana'a su ma, suna yi ma uwayensu. Guda na sai da hura, biyu na sai da masa. Muna tare. Sai akwai wani samari da ya zo, ya ce musu, to, akwai wani da ya buɗe wurin waƙa, kuna so? Sun ka ce suna so. Lokacin ni na tai balaguro. An ka iske su, an ka kai su, an ka kawo su samari a Lakurusu. Can suke yin répétition, sai da ni yi ta wurin balaguro. Sun ka ce min, mu mun shiga wakawa, mun rubuta sunanki. Nake, a, don menene za ku rubuta sunana? Sun ce mun rubuta. Mu tai ci gani. Kullum ina zuwa, kullum ina zuwa tare da su, kullum ina zuwa répétition. Muna zakuwa kabai na za mu zo mu nema. Mu zo Lakurusu. In mun kare, mu bi da kabai mu zo bisa pont. Mu bi da kabai kuma mu tai gida. Kullum dai mun sai da mun kare 15 heures, kowa na gamuwa wurin da za mu bi da kabai can. Sai mu zo wurin répétition. Ina bin su kullum. Sai wata rana suna zamne suna waƙa su. Ni ko déjà na yi captain shi. Suna waƙa su, sai patron ɗinsu yake to su zo su ɗauki waƙa. Kowa ya yi guda guda. Sun ka yi wakan ba su iya ba, sai na ɗauki wakan. Sai take to, wanda ma ba ta cikin troupe ita ta iya waƙa, ku da kuna nan ba ku yi captain shi ba. Sai sun ka ce a dama ita ma tana cikin troupe take tana shiga. Take min kina shiga? Nake mata eh ina shiga. To ran nan na ni ko na fara shiga cikin troupe can. To da ni shiga cikin troupe ban gaya musu ba. Tun da lokacin nan uwata ta rasu. Ban gaya ma kowa ba, ina zakkuwa mu da abokaina muna koma. Ina sana'a kaina. Ina tanye yannuna da ifane ne, da diyana, da diyansu da kannaina. Tun ni autar uwata ce. To ina da kane abin ga samari, Babai Zaya. To ina da su. Muna yin haka nan dai, muna nan dai ina yin sana'a dai, muna jin mu juna dai, muna tare. Da sun ka ji ni shiga waƙa, ba su ji daɗi ba. Tun da lokacin na akwai fendin da muna yi na famille. In na zo sai su ce, "Eh, ga marokiyanmu nan, ga marokiyanmu nan." Sai na hwasa ban ma ta yi harkar su na famille. Ban zuwa ma tun da suna zagi na. Abin da ya burge ni, Hajiya kowa wurin ta guda ne. Kuma ɗiya duka ɗiya ne gare ta. Akwai mutane da yawa yanzu in ka ke musu ni ba ɗiyar cikin ta na ba, ba su yarda. Kuma tun ina karama nike baya gare ta. Kuma mu da ita ba mu taɓa tai wani wuri ake Hajiya ni izo na sai take yayi izo no.
Ba ta taɓa ke ba ita ta aihe ni ba. Sai waɗanda sun ka sani. Wallahi mutuwan Hajiya ta sa waƙa ta hita raina. Mutane dai ne ba su yarda ba. Sun ka ce kan mu yi haka nan, kan mu kashe troupe kin. Mu duka, ba ni kadai ba. Ko yanzu wata rana in muna zamne mun zo répétition, sai kowa ya yi shiru mu tuna da ita. Tunda ba ta ɗauke mu yaran wasu ba, ta ɗauke mu ne yaranta da ta aiha cikinta. To, karatun da mun ka ɗauka cikin rayuwa da tana ba mu tun tana raye, mu girmama manya, mu ba kowane matsayin shi. Wanda ya zo wurinmu, kan mu ce muna karamta shi, kowa mu ba shi girman shi. Mun ɗauki wannan. Kuma cikin waƙa, mun ɗauki wanda take yi da abin da duk take yi, wannan duka mun ɗauka su. Abin da take yi, yanda take placer inta, yanda take classement inta, yanda take komi. Tunda tare muke, muku muna nan ga yin wannan. Ko ba mu iya duka, muna yin dai kadan. Kuma kadan kadan dai na komi na yi. Suna da yawa wallahi. Wallahi suna da yawa. Abin da ya yi dubbai, ba ku ji akwatin waƙa an ka ce ba. Kuma shekara ta 27 tare da Hajiya. Kuma mutane sun aza troupe Annashuwa ba ta raye. Tunda Hajiya ta rasu babu troupe Annashuwa. Ko gobe akwai mu. A sha'anin waƙa ko ina mun tahi. Mun tahi Burkina, mun tahi Nigeria, mun tahi Cotonou, mun tahi Lomé, mun tahi Ghana, mun tahi Allemagne, mun tahi Libye. Kenan ko ina Hajiya ta kai mu. Cikin bulaguron ilimi da na karu. Kamar dai yanzu in mun tahi bulaguro, muna zakkuwa mun yi répétition can. Hajiya ko yanzu yanzu ne za mu tahi mu yi spectacle can, sai ta zo ta ce mu zo mu yi répétition. Wannan ne ya birge ni ƙwarai, tunda aiki take so. Ita ba ta wasa da aiki. Aikinta normal take yin ta. Mu ko wannan ne mun ka ɗauka. To, mu dai muna so a ba artiste girma. Tunda artiste mai ilimi ne. Tunda jahili bai yin artiste. Ba kana zamne ne a zo a ce kai artiste ne, ka ce ni artiste ne. Tun an ga artiste an san artiste. Girman mu kuma a ba mu ita. Kasa in ba ta da artiste ba kasa ce ba. Artiste ga hidda sunan kasa. Artiste ga sa a san al'adun kasa. Artiste yanzu mu Niger in mun tai wani gari, tun an gane mu da tuwahin buzaye, an san da wallahi Niger ta. In mun sa drapeau Niger kinmu, in an ce ga artiste nan, an san da Niger ne. Mun tai Libye, ana hidda ko wace kasa, ko wace kasa, ko wace kasa. Da an ka zo Niger, an san Niger ne. Tun da tuwahin mu mun ka sa na Niger. Kenan artiste ba mutum banza ne ba. Kuma artiste muna so ku ba su girman su. Suna yi abin da ke sa kasa ta bunƙasa. Kenan kowa ya ba artiste darajar shi.
Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu a cikin shirin gwanayenmu daga nan Nazari TV. Ina fatan shirin ya ƙayatar da ku kuma kun ji irin gwagwarmayar da wannan gwanan tamu ta yi har zawa yanzu a matsayinta na jagorar Troupe Annashawa. Wani makamancin irin wannan shirin sai a shiri na gaba insha Allahu. Muna godiya ga dukkanin wanda suka dafa muka gabatar da wannan shirin, ma'ana abokan aiki. Sai in ce da ku a kasance tare da shirye-shirye na Nazari TV akan sashenmu ko kuma yanar gizo-gizo YouTube da kuma Facebook. Za ku kasance tare da Nazari TV domin ci gaban al'umma.